Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 40. A ranar ta yi bacci cike da damuwa, cikin dare ta farka sakamakon wani mummunan mafarki. Sai shige mafarkin da ta yi a lokacin da aka yi magana aurenta da Salam. Wannan mutumin nan dai wanda yake neman taimako a wajen da cikin mafarkin. Yau fuskarsa ta fito mata tas, ba kowa ba ne sai Yarima. Ta rasa abin da wannan mafarki yake nufi. Washe gari haka ta tashi, mama sai da ta kasa haƙuri ta tambaye ta abin da yake damunta. Ta shaida wa mama abin da yake faruwa, sannan ta ce, "Ni ban ɗauka wani abu ba, shi yasa ban faɗa muku ba. Ko da muka dawo ma ni na manta da ya faru. Sai gashi ya zo kamar yadda na faɗa miki, wai ciwo ya sake tashi." Mama kasa cewa komai tai, dan dai ita ranta bai amince da wannan auren ba. Ta yaya za a ce yarta ta je ta auri wanda bai ma san kansa ba gabaki ɗaya? Sai dai har cikin zuciyarta take jin tausayinsa, amma tausayinsa ba zai sa ta yi tsotsayin barin yarta ta aure shi ba. Bayan baba ya dawo daga kasuwa, da yake yanzu ƙarfe 4 yake dawowa ya bai yaron shago. Mama ta jere masa abinci akan dining, ya zauna ya ci. Bayan ya gama ta shige masa bayanin abin da yake faruwa, sannan ta dora da faɗin, "Amma ni ban amince wannan auren ba. Ta yaya za a ce ta auri wanda shi ma bai san kansa ba? Su cire son zuciya a wannan lamarin." Amma baba bai ce komai ba. Hawa shegari baba bai ce komai game da lamarin ba. Bayan an cika kwana 2, baba yana zaune ya kishingiɗe jikin kujera. Mama ta ce, "Baban Hafsa, na yi maka bayanin abin da yake faruwa amma baka ce komai ba." Nan ma dai kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya ce, "Kira min mama na." Mama ta tashi ta yi wajen Sawama. Ta shiga falon da sallama, sannan ta karasa ciki ta same ta kwance. Su Mahmud kuma na wasa a tsakar ɗakin. Hamida na gefenta tana bacci. Ita ma idanuwanta alimshi amma ba bacci take yi ba. Tsabar tunani kawai. Mama ta ɗan daɗe a kanta amma bata sani ba. Sai da ta yi mata magana sannan ta ce, "Hafsa, babanki yana neman ki." A hankali ta buɗe idanuwanta ta ɗan miƙe don amsa kiran mahaifin nata. A falo ta same shi yana zaune. Ta zauna can gefen kujerar a ƙasa. Ita ma mama ta zauna a gefen kujerar da baba yake. Sawama ta ce, "Sannu da dawowa baba." "Yawwa, sannu mama na. Na ce dai kina lafiya ko?" "Lafiya ƙalau baba. Me ka gani?" Shiru baba yana nazarinta, sai can kuma ya ce, "Yanayinki ya nuna min kamar akwai abin da yake damunki." Numfashi ta fitar, ta ɗago ta dubi mahaifinta. Sannan ta ce, "Eh, amma ba wani abin ɗaga hankali ba ne." Baba ya dubi mama ya ce, "Tashi ki ba mu waje mu yi magana." Tunda baba yake bai taɓa yi mata haka ba, amma wannan karan sai ta ga baya son yin maganar tana wajen. Miƙewa ta ba tare ta masa ko nuna rashin jin daɗinta akan abin da ya yi ba. Bayan ta shiga ciki, ya dubi Salma ya ce, "Mama na, ina son ki sake min bayanin abin da yake faruwa. Ina so na ji daga bakinki." Salma ta nisa sannan ta yi wa baba dalla-dalla, sannan ta ce, "Na riga da na yanke shawara ba zan aure shi ba baba." Jijjiga kai na gamsuwa da maganarta, sannan ya ce, "Ko za ki iya faɗa min dalili?" Shiru ta kasa kawo masa dalilin. Baba yanke shirin da faɗin, "Ki riga da kin yanke hukunci, ba zan ja da abin da kika yanke ba. Amma ina so ki sani, har in dai jinya ce za ta sanya ki aurensa, to wannan ba dalili ba ne. Yanzu a rayuwa ya kamata a ce kin gane wani abu guda ɗaya. Mamana, ba komai ba ne muke iya ganin zahirinsa. Abubuwa da yawa sukan zo mana ne iya ganin idanuwanmu, ba mu san me yake kunsha a ciki ba. Mamana, rayuwarki ta zo miki da kaddara kala-kala, amma ga baki ɗayansu masu kyau ne. Kowace kaddara da kika ganta za ta iya juyewa ta zama mai kyau a rayuwarki. Ina ji a jikina duk wani abu da yake tunkara ki alkhairi ne da mu ga baki ɗaya. Ni ban ce ki amince da wannan auren ba, amma sai nake ji kamar akwai wani kullallen abu da Allah kaɗai ya bawa kansa sani. Mamana, Salma ta ɗago ta kalle shi, domin yadda ya magana yana nuni da yana so ta kalle shi. Baba ya ce, "Ki duba rayuwar mu a baya, ki duba rayuwar mu a yanzu, duk ta dalilin kaddarar rayuwarki. Auren mahaifin Muhammad da kika yi, shi ma haka muka yi masa. Duba da wata fuskar, duba da yanayin da sharaɗin da aka yi auren. Amma ni, sai Allah ya sanya wannan auren ya zame miki alkhairi, kuka yi zaman ku cikin aminci, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma ki addu'a mu ga yadda Allah zai yi da mu. Ni kaina ba zan so na kai 'yata cikin wannan rayuwar ba, mijin da baya da cikakken hankali. To amma idan hakan shine alkhairi a rayuwarta, za ta zauna cikin kwanciyar hankali ta samu farin ciki fiye da wanda ni mahaifinta na bata, fiye da wanda mijinki na baya ya baki, wanda har a yanzu kike yi wa zaman ku. To a shirye nake da na mika hannun aurenki ma wannan bawan Allah. Lokacin da baban Muhammad ya rasu, na yi zaton Allah ya sake sanya rabon zama a tsakaninki da mahaifin 'yan biyu. To sai na ga abin ba haka ba ne, domin har ila yau bai dawo ba.
Bai zo neman ki ba. Kuma na san yana da dalilinsa da ya saka sayin hakan, domin shi ɗin mutum ne na ƙwarai. Amma bullowa wannan lamarin sai hankali na ya karkata. Har in dai ta dalilin ki wannan bawan Allah zai samu lafiya. To ina fata Allah ya tabbatar da aurenku. Idan kuma babu alkhairi, Allah ya watsa batun auren. Sau kanta yana ƙasa, amma maganar mahaifinta ya shige ta ƙwarai da gaske. Baba ya ce, "Na gama, tashi ki je." Jiki a sanye ta miƙe, ta yi masa godiya, ta nufi hanyar fita daga falon, wacce za ta sada ta da nata falon. Ta jiyo murya baba yana faɗin, "Turo min Ummi." Mama kenan, da ke sau da yawa baba da sunanta yake kiranta. Sau ta sauya akalar tafiya, ta yi ɗakin mama, ta faɗa mata kiran na baban. Sannan ta fito ta yi ɗakinta. Ta samu Hamdan da Muhammad sun yi mata ɓanna. Hamdan ya shafe Muhammad da malloshin ɗinta na shafawa tas. Tsayawa dai ta kasa taɓuka komai, bata ma san ta yaya za ta fara ba. Ta juya wajen mama ta faɗa mata abin da yaran suka yi. Dan su da yawa idan suka yi ɓanna mama ke gyara musu jikinsu. Ta tsinkayo baba yana faɗin, "Ummi, ban ji daɗin maganar da kika faɗa bayan kin sanar da ni abin da yake faruwa ba. Ki sani ko tana da ra'ayin aurensa, idan ta ji abin da kika faɗa za ta iya canza akala. Bari dama neman hanya take yi. Addu'a kawai za mu yi mata, Allah ya sa wannan auren ya zame mata alkhairi. Dan ni dai zuciyata ta gama aminta da auren." Mama ta ce, "Ka yi haƙuri baban Hafsa. Insha Allah ba zan sake ba. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi." Amin. Abin da zaki faɗa kenan a matsayinki na mahaifiyarta. Da sallama ta ƙaraso ciki, daga tsaye ta ce, "Mama, yaran nan sun yi barna, ban ma san ta yaya zan fara gyarawa ba." Mama ta juyo ta dube ta tace, "Au, baki san yadda zaki fara gyarawa ba? Ba sa wajen to. Yaran ki ta adin tsiya gare su, ke kuma sanyin rai, ba za ki wa yaro tsawa ko faɗa ba. Da zaran sun yi abu sai ki wani maraice, haka ake yin goyon yara?" Baba yi murmushi ya ce, "Kin san mama na da sanyin hali, ki dai ki je ki duba su." Mama ta tashi ta fita tana ta mita. Da ta je kuwa sai da ta yi wa Hamdan dundu a baya, dan shine mai wayo, kuma shi ya kama kanin shi ya shafe shi. Sai da ta gama gyara su ta wanke su, sannan ta fito ta samu baba da Sawa ma zaune suna taɓa hira. Ana haka yaran suka taso daga Islamiyya, su duka suka zauna suna hira. Kiran sallar magariba ne ya tashi baba ya fice, da ke akwai masallaci a kusa da gida. Su duka suka tashi, kowa ya nufi ɗakinsa domin gabatar da sallah. Kusan kwana ta bata yi bacci ba, tana ta saƙa da warwara har ta samu ta tsayawa da kanta mafita. Kuma za ta tunkari abin da ta yanke wa kanta zuciya ɗaya, haɗe da ƙarfin gwiwa. Za ta cire kowane irin waswasi ta sanar da amincewarta ga auren Yarima, kuma za ta yi tsakaninta da Allah da nufin Allah ya ba shi lafiya. Matsayin da ta tsayawa zuciyarta ya sanya ta samu bacci. Murmushi ya saka mata mai ƙayatarwa, sannan ya ƙaraso kusa da ita ya zauna cikin yanayi mai cike da zallar ƙaunarta. Ya sumbaci goshinta cikin kulawa yake faɗin, "Na gode da kika amince zaki tsamo ni daga cikin ƙangin da ni shekara da shekaru a ciki." Bata kai ga magana ba kiran sallah asubahi ya tayar da ita daga mafarkin da take yi. Cikin baccin ta yi mafarki da Yarima, yana yi mata godiya akan shawarar aurensa da ta yanke. A ji zuciya ta sauke, sannan ta ƙara samun ƙwarin gwiwa. Ta yanke cewa da safen nan za ta je ta samu baba ta faɗa masa ta canza shawara. Da safe kafin baba ya fita kasuwa, sau mata tarar da shi yana karyawa. Bayan ta gaishe shi sai kuma ta yi shiru. Baba ya ce, "Mama na, kamar kin zo da magana ko?" Sau mata ce, "Zan jira ka baba ka gama karyawa tukunna." To kawai baba ya ce. Bayan ya gama ya fito daga dining din, ya same ta zaune a falo, ya ce, "Ina jinki mama na." Sai da ta yi shiru ta sake nazari akan abin da za ta faɗa sosai, sannan ta ce, "Baba, na amince da auren nan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Baba ya kalle ta sosai sannan ya ce, "Ina ba wani ba ne ya tilasta ki kika canza ra'ayi ba." Girgiza kai ta ce, "A'a, na zauna tsawon daren jiya na yi tunani akan kalamanka. Amma baba, ina neman wata alfarma." Baba ya murmushi ya ce, "Ina jinki mamana." "Baba, dan Allah kada ka faɗa wasu Babu Zakari irin mijin da zan aura, saboda ba za su kalli abin da fuska mai kyau ba. Idan mun san mun yi dan Allah ne, su fasarar da za su yi abin daban ne." Baba ya murmushi sannan ya miƙe ya dafa kanta ya ce, "Insha Allah ba za su ji ba. Allah ya ba shi lafiya." A hankali ta amsa da amin. Mama ta zo suka yi sallama sannan ya fice. Ta faɗa mama, ita ma ta ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Dama sun yanke shawarar cewa idan ta amince za ta sanar wa Hajiya. Da kanta ta shirya ta nufi gidan Hajiya, ga mamakin ta farin ciki sosai ta gani a fuskarta a lokacin da ta ce mata ta amince. Bayan kuma ta nuna da farko ba ta da damuwa ta amince ko da akasin haka. Sai yanzu ta fahimci cewa Hajiya ta ɓoye soyayya daga auren ne don kada Sauwa ta ji za ta amince ko don ta faranta mata.
Hajiya cikin murna take faɗin, "Insha Allah an tafsa, sai kin yi alfahari da wannan aure. Allah ya saka miki da wannan kyakkyawan niyya da kika yi." Sawma ta amsa da amin kawai. A lokacin da kira mai martaba ta shaida masa amincewar Sawma, mai martaba ya ce zai zo. Alhaji ya ce ba sai ya zo ba, ai Yarima ɗansa ne, shi da kansa zai nema masa auren. Kuma Hafsa ma ‘yarsa ce, yana da yaƙini ba za a samu matsala ba ko da bai zo ba. Alhaji ya shirya ya nufi wajen baba, dama Sawma ta sanar da shi zuwansa, don haka bai fita kasuwa ba. Bayan ya je sun gaisa, da kansa ya raka shi har gidan Baba Sa'adu. Baba Sa'adu ya ɗan gyara zamansa da mamaki, su kansu ‘'yan uwan mamaki suke, al'amarin Sawma yanzu ya wuce yadda suke tunani. Sai da nisa sannan ya ce wa Alhaji, "Kai ma yanzu ‘yarka ce, don an zama ɗaya, kai ma mai bada aurenta ne. Idan ka amince kawai sai ka amshi sadakinta a saka rana a ɗaura aure." Sai a lokacin baba ya magana ya ce, "Ina ga baba ba sai an saka rana ba. Kawai yanzu a ɗaura auren, ba taro za a yi ba, ba komai ba. Aure ba na farko ba. Kawai a ɗaura, idan ya so daga baya ta tare a gidan mijinta." Alhaji ya ce hakan ma ya yi sosai. Bari a je a nemo goro ko dabino. Ya tashi ya aiki direba ɗinsa akan ya siyo goro da minti da kuma dabino. Minti 30 direba ya dawo, Alhaji ya ɗauko sadaki a cikin mota ya ba da, yau ya rima wakilci, yayin da Zakari ya zama waliyin amarya, aka ɗaura aurensu. Bayan an ɗaura aure suka zauna aka tattauna, sannan aka watse. Kowa sai dai kawai je wa gidansa da goron aure. Dama kamar yadda aka irga kowanne su hukun goro ɗaya da katan na minti 1 sai dabino. Baba ma haka ya isa gidansa da dabina. Mama ta tarye shi ta amsa ta ajiye tana masa sannu da dawowa. Baba ya ce, "Yau sannu. Yaya kuka tsaye da magana? Ko an tsayar da rana?" "Eh to, magana ta ƙare don an riga da an ɗaura auren. Zuwa wani satin idan Allah ya kai mu sai ta tare a gidanta." Mama ta ce, "Da sauri haka?" "Ito, me za a jira? Aure ba na farko ba, ba na biyu ba. Ina fata wannan dai ta yi shara abada. Allah ya zaunar da ita lafiya, ya ba ta ladan wannan niyya na taimako da ta yi." Mama ta ce amin. Ko da aka faɗa wa Salma ma ba ta yi mamaki ba, don dama ta san abin ba zai ja ba. Haka Hajiya ma ta san abin ba zai ja ba, amma ba ta yi tsammanin zai zo da sauri haka ba. Aka sanar da mai martaba, yi ta sanya musu albarka, ya yi murna sosai. Sannan ya gargaɗe su da kasa faɗa wa kowa. Sauwa magani ta kamar waɗannan kwanaki sun fi kowanne kwanaki sauri a cikin rayuwarta, don ba ta yi aune ba ta ji har sati ya zo. An sanya ranar da za ta tafi. Hajiya za ta raka ta, amma za a tafi da mama sai Halima. Sauwa ma ta rasa abin da yake mata daɗi, ga rabuwa da iyayenta ga yaranta, don Muhammad kam Hajiya ta riga da ta karɓe shi. Ko Hamdan baba ya shirya cewa bayan ta tafi a maida su wajen mahaifinsu kawai. Amma a halin yanzu har da su za a raka mahaifiyarsu. Jirgin yamma suka bi suka isa masarautar, washe gari kuma za su kamo hanyar dawowa. Ko Umma ba sanar da ita auren ba, ita dai mai martaba ya barta akan cewa yarinyar ta ce za ta yi tunani. Sakiya kuwa dama tunda suka ji mai martaba ya ce masu kada su faɗa wa kowa, sun san kowa yake nufi, bai ware wani ko wata ba. Idan ma akwai wanda za a faɗa wa, sun san da kansa zai faɗa. Ba ƙaramin murna su Umma suka yi ba, don gani suke kamar ma Yarima ya samu lafiya. Suna zazzaune Umma ta duba Salma ta ce, "Ki shiga ki duba shi, yana faɗinsa, amma bacci yake yi don kwanansa 3 yana bacci, sai yau ya tashi, bai fi awa 1 bai sake komawa." Salma ta miƙe jiki a sanyaye ta fara tafiya ta hanyar faɗin nasa. Daga falon ta fita zuwa wani ɗan korudo, sai wata ƙofa da ta sada ta da faɗin nasa. Tangamiman falo ne, komai na wajen a kimtse, kamar ba a taɓa shiga ba don tsaftar wajen. Komai na falon fari ne tas, ba a sarka shi da wani kala ba. Har labulayen sashen ya yi matuƙar kyau. Ta buɗe da sallama ta shiga, duk da ta san ba wai zai amsa ba ne. A gefen ƙafarsa ta zauna, tana ƙare masa kallo. Ƙamshi mai masifar daɗi a ɗakin. Tunda take za ta iya cewa ba ta taɓa jin ƙamshi mai daɗin sa ba. Zaman ta bai fi da mintuna 2 ba, ta ga yana motsi da alamun so yake ya tashi. Ta tsira masa idanuwa tana kallon sa. Sai yanzu take ganin kamannin da ake faɗi yana yi da Abubakar. Sai dai kawai Abubakar ya fi shekaru nesa ba kusa ba. A haka ya farka, ya ɗaura idanuwansa a kanta, ya saka mata murmushi, ita ma ta maida masa, sai ya tashi ya zauna. Ya riƙo hannunta ya ce, "Ina kika je? Na tashi daga bacci amma ban ganki ba. Kar ki saki tafiya ki banni, idan kika banni ba na jin daɗi." Ta shafo kumatunsa, ta yi murmushi ta ce, "Ga nan ba zan ƙara tafiya ba." Ya kalle ta sannan ya ce, "Yunwa nake ji." Ta miƙe da nufin ɗebo masa abinci, ya saurar riƙo ta ce, "Kar ki tafi." Girgiza kai ta ce, "Ba tafiya zan yi ba, abinci zan ɗauko maka." Ya sake ta, fuskarsa na nuna alamun ya gaskata maganarta. A inda ta basu ta same su, ta dubi Umma ta ce, "Yunwa yake ji, ya ce zai ci abinci."
Da mamaki Umma ta kalle ta tace, "Ya tashi?" Dan ita tunanin ta fito ne bayan ta gan shi. Eh, ya tashi, ya ce yana jin yunwa. Umma ta duba Hajiya ta ce, "Kin ga ikon Allah ko?" Tun bayan tafiyar ta bai sake yin magana ba. Ko ya farka minti 30 zuwa awa 1 yayi yawa, ya koma baccinsa. Hajiya ta ce, "Allah kenan." Ɗaya daga cikin ma'aikatan sashin ne ta zo. Umma ta bata umarni akan ta kawo abinci. Ta je ta kawo. Umma ta miƙe ta yi gaba ta ce, "Biyon da shi sashen Yarima." Ita ma Sawwama ta bi bayan su. Suna zuwa daidai shiga fat ɗin, sai ta ga ma'aikaciyar ta ja ta tsaya. Hakan ya nuna mata ma'aikatan ba sa shiga sashen kenan. Umma ta juya ta karɓi flask ɗin. Sawwama ta sanya hannu ta karɓi plate da cokula suka shiga. A zaune ta same shi kamar yadda ta bar shi. Umma ta ƙarasa da sauri tana kiran sunansa. Yi mata murmushi kawai sannan ya juya wa Sawwama. Sawwama ta zauna a gefe, ta buɗe abincin ta zuba kaɗan a plate. Ta tsaya tana juyawa. Tana so ta ba Umma ta bashi, sai take ganin kamar hakan bai dace ba, saboda yanzu nauyin kula da shi yana wuyanta. Ita kuma ba za ta iya bashi abinci a gaban Umma ba. Fahimta hakan da ta yi sanya ta tashi ta fita. Ita kuma ta fara bashi a hankali yana ci, har ya ci ya ƙoshi da bakinsa. Bayan ya gama ya riƙe hannunta gam kamar wacce za ta gudu. Ana haka su Mama da Halima suka shigo haddasa Hajiya. Mama ita dai za ta iya rantsewa cewa wannan lafiyarsa ƙalau, don babu abin da ya kama da rashin lafiya a tattare da shi. Inda daga kamanninsa da Muhammad ma, sai dai da na sanin san hana Sawwama auren da ta yi a baya. Yanayin da suka ga yana tafiyar da al'amuransa, babu wanda zai ce yana tattare da wata matsala. Sai dai kawai hankalinsa ga baki ɗaya yana kan Sawwama. Ko kallon kowanne daga cikinsu ba ya yi. Ko Umma ce ta yi masa magana sai dai ya yi murmushi. Fitowa suka yi suka bar Sawwama a can, ita ma sai da ya bacci sannan ta samu ta fito. Ta tadda su, Umma na ta yi wasu mama godiya. Mama tana faɗin, "Aha ba, babu komai, an zama ɗaya. Fatan mu dai Allah ya bashi lafiya ya yayi masa, sannan ya tsare gaba." Su duka suka amsa da amin. A nan suka raba dare, sai bayan sun tashi za su tafi masaukinsu, kan Sawwama ya ɗaure. Tunanin take yi, shin ta bi su ne ko kuma ta tsaya ta kwana wajen Yarima? Umma kamar ta san abin da take sakawa a cikin zuciyarta, ta ce, "Ki je wajen su mamanki ki kwana. Zuwa gobe in sun tafi sai ki dawo nan, tun da ji sun ce gobe za su koma." Dama hakan ta fi so, don haka a wajensu ta kwana. Da daddare mama ta yi mata nasiha, ita kuma Hajiya tana gwada mata yanayin yadda za ta tafiyar da rayuwa a cikin masarautar. Da safe bayan sun yi breakfast suka wuce wajen mai martaba, yi musu godiya, sannan yi mata nasiha sosai. Ya dubi Sawwama ya ce, "Insha Allah ba za ki da na sanin wannan zaɓi da kika yi ba. Za mu riƙe ki tsakani da Allah, dan yanzu ga baki ɗaya mun zamo dangi ɗaya. Ki zauna kamar yadda za ki zauna a gidanku. Allah ya miki albarka, ya baki ladan abin da kika yi." Su duka suka amsa da amin. Mai martaba ya musu kyauta don nuna godiyarsa da abin da suka yi masa. Har suka rabu yana yi musu godiya. Ƙarfe 11 na safe, su mama suka kama hanyar komawa haddasa Hamdan da Muhammad. Sai take ji kamar su ban mata yaran. Lokaci kalilan da tafiyar su ta fara kewar su. Tana zaune ita kaɗai sai hawaye kawai ta ji ya fara zariya akan kumatunta. Har ta yi sallar la'asar tana ji babu daɗi, don haka kawai sai ta shiga wajen Yarima. Suna zaune a haka ba wani magana suke yi ba, sai dai duk motsinta sai ya tambaye ta me ya same ta. Har gajiya take da amsa masa. Har magariba bata fita ba, tana ɗakin. Idan lokacin cin abinci, Umma tana kawo musu abinci. Yarima ya riga ta kwanciya tun da zai yi bacci. Don haka ita ma sai da ta gama addu'o'inta sannan ta kwanta can nesa da shi, bacci ya fara ɗaukar ta. Ta ji ya matso kusa da ita a hankali. Daga ya sanya hannuwansa yana rungumo ta ta ciki. Da zallan wayo da dabara Hafsa ta gasa Abida, bata fito fili ta nuna mata cewa tana takun saƙa da ita ba. Rashin wayanta ta yi amfani da shi wajen ganin ta gasa ta daidai gwargwado. A lokacin da Hafsa ta fahimci cewa Abida tana yi musu laɓa a duk lokacin da suka keɓe, sai ta canza salanta. Da zaran sun shiga ɗaki, idan wani abin yana faruwa, takan saka kunne ta ji takun isowar Abida. Daga wannan lokacin sai ta canza sauti, ta ringa fitar da sauti mai ƙara, wanda duk mai sauraron ta zai ɗauka tsabar tana cikin yanayi ne na jin daɗi yake sanya ta haka. Hashi Alhaji Hoti Ho Sadam a tunaninsa saboda yadda yake bi da ita ne ya sanya take wannan abubuwan, bai san zallan makirci ba ne. Ita kam Abida duk lokacin da ta jiyo kwanan bakin ciki take yi, amma kamar wawiya ta kasa daina zuwa. Kullum tana hanyar zuwa laɓewa a bakin ƙofarsu. Zaune suke su dukansu a falo, babu mai kula wata, kamar wanda aka sanya su zaman dole. Sadam ya shigo ya same su. Dawowarsa daga aiki kenan. Hafsa ta yi masa sanda zuwa, ita kuwa Abida ta taɓe baki ta kawar da kanta gefe. Ya riga da ya saba da hakan ya sa bai tanka ba. Ita duk lokacin da yake ɗakin Hafsa, Ko kallo cikakke baya samu a wajenta. Kuma ita ma haka take so, idan yana ɗakin ta daga ko kallo bai haɗa su da Hafsan ba. Yayin da ita kuma Hafsa idan ma a ɗakin Abidan yake, sai ta jinsa da hira kala-kala. Abida ko ba iya haƙuri za ta yi ba, haka za ta yi ta bala'i. Sai ta manna mata wuka ta shige ɗaki, ko kuma ta zauna ta kunna TV ko ta ɗauki wayarta. Zama ya kujerar da Hafsa take zaune, Abida ta ja dogon tsaki, su duka suka juya suka kalle ta, sai kuma suka mai da hankalinsu ga junansu. Murmushi Hafsa ta yi masa ta ce, "Bari na ɗauko maka ruwa, dan na san ka gaji, idan ka huta sai mu shiga kai wanka." Ba ƙishirwa yake ji ba, amma ya amsa da godiya saboda ya san tayi ne don ta kyautata masa. Miƙewa ta shiga kicin ta ɗauko robar ruwa tare da glass cup, sai ta cin jinja da lemon tsami. An sanya masa suga da tamarin ‘yar kaɗan. Ta fito da shi a hannunta da tire da ruwa, da kuma lemon da ta haɗa ta zuba a jog. Ta iso gabansa ta dire tire ɗin. A hankali ta zuba lemon ta bashi. Ya kafa kansa sai da ya shanye tas kafin ya ɗaga kai. "In ƙaro maka?" ta tambaya. Girgiza kai yayi. Za ta zuba ruwan ma ya dakatar da ita. Ya ce, "Na gode, Allah ya miki albarka. Zuwa jima'a zan sha ruwan." Ta maida ta ajiye sannan ta zauna. Abida da take jin su ta sake jan tsaki ta ce, "Ki ne bibin banza. Ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta." Sadam ya murmushi sannan ya amshe ya ce, "Ai ta riga da ta hura wutar, ta rudu. Ke ce kika kasa gane hakan. Tunda ke ƙirga da kin kwarawa taki wutar ruwan sanyi. Bana ji za ta kama a halin yanzu." Abida da maganarsa ta ci mata rai dan ta gane inda ya dosa, ta kawo da kanta bata sake cewa komai ba. Salim ya shamar sannan ya ce, "Matso kusa, ina so mu yi magana da ku." Kamar ba za ta motsa ba, sai kuma ta tashi ta canza kujera, ta dawo kusa da wacce suke zaune. Sai da ya shiru na wani lokaci kafin ya gyara murya ya ce, "Ina so ku bani hankalinku a nan, ku saurari abin da nake so na faɗa muku. Na riga da na yanke shawara. Abin da nake so ku yi shine ku bi umarni na, sannan ku zauna lafiya. Watannin baya da suka wuce, mijin Salma wanda ta aura bayan rabuwar mu, Allah ya yi masa rasuwa." Ba Abida zalla ba har Hafsa sai daga gabanta ya faɗi, dan ko bai karasa ba sun san inda maganarsa ta dosa. Alhamdulillah. To, in tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kawo muku kashi na 41. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci da kuma na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.